Ni mata maza na aura ne ban sani ba.
Kamar ya mata maza?
To ni da kai babu maraba a ɗakin nan tun da aka kawo ni, in dai magana ka ce in ƙara haƙuri, in ƙara haƙuri. Yau wata na 3 har da 'yan satinai a kai. Ko irin ɗan irin abun nan da ake cewa mata da miji suna yi na soyayya, ni ban taɓa gani kamun ba.
Ba na miki an maliyo maliyo da waƙoƙin soyayya?
Ni yarinya ne?
Waƙoƙin soyayya wani iri ne ba na miki kalamai?
In kalamai ne, ni wallahi fa littafi uku ma sai in cika ma in baka. Amma irin ɗan abun nan na soyayya da ɗan irin, to bari dai. To gaskiya ni dai haƙuri na ya ƙare tsakani har ga Allah, tsakani ga Allah haƙuri na ya ƙare, ka sauwaƙe mun kawai in tafi gidan.
Ki aure wata 3 ki ce a sauwaƙe miki, ki wannan ɗin gajin haƙuri ne. Ki yi haƙuri, nan da wata 3 na miki alƙawari masu zuwa gaban Allah da komai zai normal.
Nan da nan aka kawo da ka ce kai menene ma kake ke ka gaji waye mutuwa tashi na ma uzuri har muka kai sati ɗaya a haka. Aka zo na sati na biyu na ma magana. Na'am, tafiya za ka yi kaza kaza kaza, bari ka je ka dawo. Ka dawo yau ko baka tashi dawo ba sai nan dai da muka wata 3 da sati 2 ka dawo. Ka dawo yanzu ina ma magana ka dankwala waya a fuska kana daddannawa.
Sabgogi ne na kasuwanci da mutane.
Sabgogi da kasuwanci suka fi iyalinka?
Iyalin nawa menene bana musu to?
Suka fi iyalinka? Iyalinka menene ne baka musu? In dan wa'innan ne dubu nawa ne suke? Ai su dubu nawa ne suke da irin abin da kake mun? Amma ban taɓa ji mace na ƙorafin miji ba sai ni. Mu tashi cikin dare mu ta raba hali.
Shine ga maƙota ma suna ji, fi sabilillahi.
Ni dai yanzu dan girman Allah dan Annabi roƙonka nake, idan baka da lafiya ne ka sauwaƙe mana. Gaskiya tsakani har ga Allah ka ajiye wayan nan. Gaskiya magana tsakani ga Allah ya za a yi tun ɗazun tun ɗazun ina ta ma magana, ina ta ma magana har zuciyata ta fara ɓaci.
Kamar ya ban gane in aje waya ba.
Ka ajiye waya ka zo ka bani haƙƙina mana. To tun ɗazu da ka dawo ina ta ma magana ka yi banza da ni.
Haƙƙi ba gashi muna magana ba?
Magana shine haƙƙi.
To baki ci abinci ba ne?
Abinci.
Eh.
Na nan wanda na girka baka ci ba kai ma?
Ni ma na ci, alhamdulillah, daɗi ba har na ce miki girkin yayi daɗi ba?
Okay. To da me ka ɗauka ban iya girki ba ni dai yanzu duk ba wannan ba ma. Duk ba wannan ba, ajiye wayan nan. Ka ga ni matar ka ce ko? Ajiye wayan ka zo ka bani haƙƙi na, in ya so ka ci gaba da danna waya daga nan har gari ya waye.
Ina ga miki sai kin ƙara haƙuri tukunna, ba yanzu ba.
Kamar ya sai na ƙara
Sai kin ƙara haƙuri wallahi. In kuɗi ke so sai in ƙara miki, ki je ki ci gaba da hidindimun da
Ni idan kuɗi kake so wallahi zan baka, ka dai ban haƙƙi na. Ya za a yi ina zaune da kai ka ce wanda ba namiji ba? Ni ba matar ka ce, amma ko irin abun nan ma na irin mata da miji ma babu. Da ka dawo aiki da ka dawo waya.
Ɗan kamo ta nan, kamo ta nan, ɗan cafko ta nan, shikenan ba mun yi wasan ba.
Gaskiya ni dai ina da sani ne wallahi da ban yi auren nan ba. Da ma haka nan kila to haka sauran matan suke ji. Ana
Yanzu wani irin kula ne ba fi sabilillahi, iPhone 16 fa na siyan miki. Ga abinci ga komai, me kika nema kika rasa?
Wallahi in dai wayan ne sai in dawo ma da ita.
Yanzu duk kyauta da nake miki ke baki ji daɗi ba?
Wallahi in wayan ne sai in dawo ma da shi, ni kuɗin ka ma sai in dawo ma da shi, haƙƙi na da ya sauka a kanka.
Ki dinga gode ma Allah, ki dinga gode ma Allah.
Da ya sauka a kanka shi nake buƙata, ba wani abu ba.
Eh?
Nan ba da babanmu zai ɗora mana aure cewa ya ka kula da ni, ka tufatar da ni, haƙƙina da ke kanka ka sauke. Na dai ji ka ciyar da ni, ka tufatar da ni, ka bani muhalli, to wannan haƙƙin na ka kasa sauke.